Wanda muna kira ga hukuma, mai girma Muhammadu Inuwa, gwamnan jihar Gombe, saƙo ya ishe maka, Allah ya yi riko da hannunka ya maka jagoranci, ka yi wa al'umma musulmi adalci. Ana samun zub da jini a jihar ka da yawa, ana kashe mutane masu daraja da addini da kima a jihar ka da yawa. Ranka ya daɗe, muna so mu ga mulkinka, muna so mu ga adalcinka, ka bi jinin wannan yaro, wannan malami. Allah zai ce wa mala'iku, "Ku kai shi wuta kurum, sakamakon ka dan wuta ne kai." Wallahi duk wanda yake zubar da jini, yake kashe mutane, wallahi dan wuta ne. Duk sai Allah ya zuba su a wuta gaba ɗaya. Ba ku gane hadisin ba ko? Halittan sama duka, halittan ƙasa duka su haɗu su kashe mumini ɗaya, fushin da Allah yake zai iya zuba su a wuta dukansu gaba ɗaya. Dan uwa Sheikh Ibrahim Musa Albanin Kori, wallahi ba wani rikicin da ya haɗa shi da wani, haka kullum yan iskan gari suka je suka kashe shi, ko aka tura su je su kashe shi. Ana ta bincike har yanzu. Print da haƙiƙanin yadda Najeriya take ciki. Ban yi muku magana mutane da aka kashe a titin nan ba, ban yi muku magana 'yan fashi da suke kama mutane su harbe ba, ban yi muku magana rikici da waye ba.
Idan ya kasance Ubangiji Subhanahu wata'ala yana yafa kowane laifi banda a shirka da shi, sai kuma haƙƙin wani, duk wani haƙƙi na wani da aka tauye, Allah baya yafewa har sai ya yi hisabi tsakanin wanda ya ci wannan haƙƙin da mai haƙƙin. Hanya ɗaya ce kaɗai ta kuɓuta daga wannan haƙƙin, shine kamar yadda haƙƙin wanda ka zalunta zuwa gare shi ko ka nemi yafiyarsa. Ya za ka yi da haƙƙin wanda ka riga ka kashe bayan idza mata Ibnu adama in qata amaluhu, idza mata Ibnu adama qata amaluhu, idan dan adam ya mutu aikinsa ya yanke. A bayan mutuwarsa ko addu'a yi ba za ta karɓu ba, balle ya ce ya yafe maka, Allah ya yafe maka. Amma wasu mutane masu duhun kai, wasu mutane masu ƙaramin tunani, wasu mutane marasa rabo, wasu mutane waɗanda watakila tun kafin su zo duniya tuni Ubangiji ya rubuta su cikin ‘yan wuta shaƙiyai, ba sa duba irin narkon azaba da tagomashin fushi wanda Allah ya tanada ga wanda ya zub da rai, wanda ya zub da jini ya kashe rai. Za su bi mutum cikin dare su yanka, su tara mutum a hanya su kashe, duk ta dalilin waya, kamar da Sheikh Abdullah Usman Gadon Kaya ya faɗa yayin da yake jajantawa game da abin da yake faruwa a wannan lokacin na zub da jinanan mutane ba da haƙƙi ba, musamman abin da ya faru da ƙarshe ƙarshen nan, kashe ɗaya daga cikin malaman addinin musulunci, hafizin Alƙur'ani, Sheikh Ibrahim Musa Albani Kuri, wanda aka yi masa kisan gilla a gidansa, bai ji ba bai gani ba, a gaban matarsa da 'ya'yansa 'yan ta'adda suka kashe shi, suka caccaka masa wuƙa, wanda hakan ya tashi hankalin al'umma gabaki ɗaya. Duk da yake a wannan lokacin wasu jahilci yana ɗawainiya da su, to amma kuma wasu ba jahilci ba ne, wani ilimi ne halakar da su. Wani ilimi ne? Irin fatawoyin da suke ji daga bakin wasu malamai cewa wani mutum ya kashe rai 99 an yafe masa bayan ya tuba, tare da cewa ya cike da cikon na ɗarin. Da dukkan wata fatawa da take nuna yafiya da jin kai na Ubangiji ba tare da karanto ayoyin da suke bayani da narko da tagomashi na azabar Allah Subhanahu wataala ba, wannan yayi tasiri wajen halakar su. Domin daga cikin mutane akwai wanda alkhawfu yake halakar da su, haka zalika akwai waɗanda arraja'u yake halakar da su. Akwai waɗanda idan suka ji ana faɗin narkon azaba, babu wata ƙofa ta rahama, sai su halaka su ma ainihin dawoma cikin batan su. Yayin da wasu kuma idan suka riƙa jin tagomashin rahama, suka tabbatar akwai mafita, za su ce bari mu yi abin da muka ga dama ma tuba. To wannan shine abin da yake halakar da yawa daga cikin masu kisan kai. Abin da nake ba da shawara ga malamai, irin waɗannan hadisan mutanen wannan lokacin bai dace da su ba. Hadisan zafi da narkon azaba shine ya dace da su. Misali, shi kansa wannan hadisin a cikinsa kwata-kwata babu abin da yake nuni da cewa wancan mutumin bai shiga wuta ba, ko kuma babu abin da yake nuni da cewa an yafe masa haƙƙin waɗanda ya kashe. A'a, haƙƙin da ke tsakaninsa da Ubangiji aka ce an yafe. Domin duk mutumin da ya kisan kai, haƙƙi uku ne ke rataya da shi. Na ɗaya, haƙƙin Ubangiji Subhanahu wata'ala, domin ka aikata kabira daga cikin alkaba'ir, manyan zunubai wanda Allah Subhanahu wata'ala yake azabtar da wanda ya aikata. Haƙƙi na biyu, haƙƙin dangin wannan mutum, ka zalunce su da dukkan wanda ya rataya a kansa. Haƙƙi na uku shine haƙƙin shi kansa mamaci. Ba shakka tuban da wannan mutum da ya kashe rai 99 yayi, wannan tuban Allah zai yafe masa haƙƙinsa shi da shi. Amma ƴan uwan waɗannan mutumin, tubansa ba zai sarayar da haƙƙinsu ba. Shi ma wannan mutum da aka kashe, tuban wannan mutumin ba zai sarayar da shi ba. Cewa mala'iku rahama sun karɓi ran wannan mutumin, hakan baya kore cewa zai shiga wuta, haka baya kore cewa Allah zai masa hisabi shi da waɗanda ya zalunta. Domin abin da ake so a nuna, ƙarshe dai bai mutu a kafiri ba.
Bai mutu a kafiri ba, ya mutu a musulmi. Mu sani cewa ba dukkan wanda Allah ya sa mala'ikun rahama su karɓe shi wanda zai shiga aljanna. Domin ai ba ma mala'ikun rahama su karɓe ka ba, ba dukkan wanda ya karɓi littafi a hannun dama ba ne zai shiga aljanna lami lafiya. Daga cikin masu karɓar littafi a hannun dama akwai wanda sai ya sha azaba. Kasancewar babu wanda zai karɓi littafinsa a hannun dama sai musulmi, kamar yadda babu wanda zai karɓi littafinsa a hannun hagu komai yawan zunubinsa sai wanda yake kafiri ne. Abin da nake nufi shine musulmai sun kasu kaso biyu: akwai wanda zai karɓi littafinsa a hannun dama ya tafi aljanna kai tsaye, akwai wanda zai karɓi littafinsa a hannun dama amma zai shiga wuta, ya prisoner ta wuta, da ƙarshe dai ma'aluhu ila aljanna, makomarsa aljanna ce saboda bai mutu a mushriki ba. Amma kafiri shine wanda zai karɓi hannun littafinsa a hannun hagu mutlaqan, kamar da ɗaya daga cikin manyan malaman duniya, Mufti Sheikh Abdulaziz Ali Sheikh, ya bayyana a cikin wata fatawa tasa. Saboda haka a cikin wannan hadisin kwata-kwata babu wani dalili da yake tabbatar da cewa wannan mutumin haƙƙin wanda ya kashe ya saraya. Babu abin da yake nuni da cewa ba zai shiga wuta ba. Kawai dai ana nuna maka ƙarshe ya mutu a musulunci, kuma ko da ya sha azabar da ya sha ta shekarun da Allah ya hukunta, ƙarshe dai makomarsa aljanna. Dama wannan ita ce aqidar Ahlus Sunna wal Jama'a. Duk irin zunubin mutum, inda ya mutu akan musulunci da tauhidi, bai je yana mushriki ba, to fa zai shiga wuta saboda wannan zunuban da ya aikata. Ƙarshe Allah zai yafe masa, zai tafi aljanna. Idan kuma zunuban ba su kai matakin da zai shiga wuta ba, Allah yana iya yafe masa kai tsaye ya shiga aljannarsa. Amma zub da jinin wani, irin wannan haƙƙin baya cikin haƙuƙuwan da kawai tubanka zai sa a yafe maka. Da haka mai kisan kai a hirɗinsa, masu zubar da jini a hirɗinku. Ba tare da ɓata lokaci ba, barin haɗa ku da Dr. Abdullah Usman Gadon Kaya, inda ya magana akan abin da yake faruwa a wannan lokacin na takaici na zub da jina ne ba da haƙƙi ba, tare da maganganun malamai akan waɗanda suke zubar da jinin mutane. Da ƙarshe malam ya cike da magana akan kashe ɗaya daga cikin 'yan uwa a Sheikh Ibrahim Albanin Kuri. Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, ya sa aljanna ita ce makomarsa.
Kashe mutum ba ƙaramin haɗari ba ne. Idan ka ji bayanin uƙubar da Allah ya tanada akan mai kisan kai, wallahi in ka taɓa yi za ka ji kamar ma da baka zo duniya ba da ya fi maka alheri. Da ka duk abin da zai kai ka kashe wani, kar ka yi. Da ka kashe wani gwanda a kashe ka. Kar wani ya yadda ya tara wa kansa bala'i. Wallahi in ka taɓa jinin wani, ba zaman lafiya tsakaninka da Allah. Ka ji da kyau hadisin Bukhari, manzon Allah yana cewa duniya karab kajab, la zawalu duniya, duniya ta ƙare, duniya ta tashi, ahwanu, shi yafi sauƙi a wajen Allah, min qatli rajulin muslim, akan ka kashe mutum musulmi ɗaya. Baka gane hadisin ba ko? Baka gane jawabi na ba ko? Duniya, kaga wannan duniyar da kake ganin ta, a wajen Allah da ka kashe mutum ɗaya musulmi gwanda Allah ya tashi duniyar gaba ɗaya, ko wani abu ya zo duniyar ta ƙare gaba ɗaya, a naɗe ta. A wata riwaya, da ka kashe musulmi ɗaya gwanda ka je ka sa diga ka rushe ɗakin Ka'aba, shi ya fi sauƙi a wajen Allah. Kaga dai Ka'aba ko a ce yau wani ya zo da gire da ya rushe ta, to shi ya fi sauƙi a wajen Allah akan zubar da jinin mutum ka kashe shi. Ina wanda suke bin gidaje suna kashe mutane? Ina wanda da sunan sata ko kabilanci ko ta'addanci suke kashe mutane? Ina barayi da sunan sata, ku je gidan mutum ku karɓi kuɗinsa ku kashe shi, ku tsaya da zunubin satar kawai ya ishe ku. Ina yan fashi da makami? Ina yan ta'adda? Ina wanda da sunan addini da saɓanin aƙida ake tura su je su kashe wasu? Ku gudu ku ɓoya, akwai Allah. Inna rabbaka labil mirsad. Kaga Ka'aba gwanda ta rushe, kaga duniya gwanda ta ƙare akan kashe mutum musulmi ɗaya. Allah ya faɗa cikin Qur'ani: wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan, duk wanda ya kashe mumini da gangan, fa jazaohu jahannamu khalidan fiha, hukuncinsa ɗan jahannama ne har abada. Aya ce fa wannan. Wanda ya kashe mumini da gangan, billahi azimu, ko direban mota ne kai, kana tuka mota, kake tukin ganganci, ka shiga gari kana gudu over speed, high speed, ba birkin kirki, ba tayar kirki, ka je ka kashe mumini, dan wutar jahannama ne kai har abada.
Ballantana wanda aka ba shi kuɗi ya kashe wani, ballantana wanda ya je satar waya ya kashe wani. Wai yau a Najeriya, saboda talauci, saboda lalacewa, akan wayar aljihunka da ake nema sai a kashe ka. Mutum zai ce ba ni waya, in baka bashi ba zai sa wuka ya farke cikinka, ya kwaci wayar 33,000 ko ya je sai da ita 7,500. Wallahi an yi wannan ba ɗaya ba, ba biyu ba. Muna da history, muna da koke-koke tarihi, muna da wato fatawoyi da ake kawo mana a garin nan. A titi kurin ƙarfe 10 dare, ƙarfe 9:30, yaro zai tsare ka ya ce ba da waya, in baka bayar ba ya fasa ma ciki. Ba su damu ba. Ka san me? Ba a hukunci, gwamnati ba ta ɗaukan mataki. Yau da gwamnati za ta kama wani yaro da ya kashe mutane, a sa shi a ƙofar fada a harbe shi, ko a sa takobi a sare wuyansa, a ce saboda yana kashe mutane, wallahi za su daina yi. To amma gwamnatin ba ta yi. Illar rashin bin dokar Allah kenan a bayan ƙasa, yana ƙara fasad da barna a tsakani. Duk wanda ya kashe wani yana jahannama khalidan mukhalladan fiha abada, ba zai fita a jahannama ba, in ji Allah. Ba wannan ba, wa ghadiba Allahu alaihi, Allah yana fushi da shi. Ba wannan ba, wa la'anahu, Allah ya tsine masa albarka. Ba wannan ba, wa a'adda lahu azaban azima, Allah ya tanadar masa azaba mai girman gaske. Malam, laifi ɗaya ne wannan, yana jahannama, Allah yana fushi da shi, Allah ya tsine masa albarka, kuma yana da azaba mai raɗaɗi, in ji mai yin azaban shi ne Allah. Wannan akan kisan kai kurin. Allah ya faɗa kai shi wuta kurin, sakamakon ka ɗan wuta ne kai. Wallahi duk wanda yake zubar da jini yake kashe mutane, wallahi ɗan wuta ne in bai tuba ba. In ya ci sa'a ma fa Allah ya karɓi tuban, in mun ɗauki ra'ayin wanda suke karɓan za a iya tuba. Za Allah ya ce da mutanen sama gaba ɗaya da mutanen ƙasa gaba ɗaya za su yi tarayya su kashe mumini ɗaya, la akabbahum Allah fi nar, duk sai Allah ya zuba su a wuta gaba ɗaya. Ba ku gane hadisin ba ko? Halittan sama duka, halittan ƙasa duka su haɗu su kashe mumini ɗaya, fushin da Allah yake zai iya zuba su a wuta dukansu gaba ɗaya akan mai rai ɗaya mumini. Wani mutum ya tambayi Ibn Umar, kamar yadda Sa'id bin Mina ya rawaito, ya ce ni fa na kashe wani. Bayan ya ji ayoyin nan ya ce fa halli min tauba, zan tuba? Ibn Umar ya ce je ka nemi ruwan sanyi ka tafi da shi kabarinka. Ya ce wallahi har abada ba kai ba shiga aljanna. Haka Ibn Umar ya gaya mai, ya ce tashi ka bani guri. Ba sa sauƙaƙa hukunci akan kisan kai. Ruwan sanyi in zai iya sauƙaƙa ma azabar Allah, ma'ana kai ɗan wuta ne. Ɗan uwana musulmi, babban dalilin wannan huɗuba shine kashe-kashe yayi yawa, zubar da jini yayi yawa. Dan adidi sau da adidi sau suna rikici, wani ya kashe wani, makoci da makoci ɗansa ya fito ya kashe wani, wani yana bin wani bashi bai biya shi ba ya soka mai wuka ya kashe shi. Rikicin siyasa, yanzu siyasan nan da ta gabata a iya jihar Kano kawai, wallahi ba za mu iya irga muku iya mutum nawa aka salwanta rayuwar suka tafi ba. Yanzu sun tafi, sun tafi lahira, ga masu mulkin suna nan ana bin su ana musu kiɗa da waƙa. Kai banzan bazara, ka mutu a iska, ka mutu a banza, ka mutu a siyasa. Wallahi wani ma shugabansa ko gidansu bai sani ba. Kai saiwa ne, ka je yadda rai yake da tsada a yau, ka je ka bari sun kashe ka. Ba sallar kirki ba, ba azumi ba, ko alwala ma wataƙila baka iya ba. Wani abu da ya faru a wannan sati wanda shi yasa muka yi wannan huɗu ba na bakin ciki, na bacin rai, marar daɗi, labari marar daɗi, ku yi haƙuri da jinsa. Wani bawan Allah cikin malamai da muke da su a ƙasar nan, matasan malamai wanda muke tsammanta musu shekara 50 nan gaba, shekara 70 nan gaba, Mahaddacin Ƙur'ani, masanin sunna, mai ibada, mai da'awa, bai shi da aiki sai karantarwa. Dan uwa Malam Ibrahim Musa Albanin Kuri, dan Gombe, cikin Gombe, matashi yaro mai himma, mai son Allah, mai Ƙur'ani, mai hadisi, mai tafsiri, mai bayani. Haka kurin wasu suka je gidansa shekaran jiya cikin dare, a gaban matarsa suka kashe shi. Malami da'iya, mahaddacin Ƙur'ani, yaya za ka yi da ƙur'aninsa da ya haddace yau da ka kashe shi? Ya za ka yi a gaban Allah? Yaya za ka yi da majalisin tafsirinsa yau? Yaya za ka yi da majalisin hadisinsa? Yaya za ka yi da da'awar da yake yaɗawa? Kurin yara 'yan iskan gari kurin suka shiga suka kashe shi, da ƙarfin tuwo suka danne shi, suka surƙuma masa adda ko makami a zuciyarsa, a makogwaransa, a ƙirjinsa. Shekaran jiya aka yi sallarsa a masallacin Bolari a Gombe, 1:30 na rana. Sun mai da matarsa ta kaba, sun mai da 'ya'yansa marayu. Wannan al'amari ne mai raɗaɗi, al'amari ne mai ciwo. Me yaron nan ya muku? Me malamin nan ya yi muku? Yanzu Najeriya jinin malami bai da kima a wajen ku musulman Najeriya? In ma za a kashe wani, a kashe malami, al'umma har gidan shi, bai zubar wa kowa ba, bai zagi kowa ba, bai yi jayayya da kowa ba, bai haɗa rikici da kowa ba. Wallahi ba abin da ya yi. Iya yau binciken da muke ta yi, wallahi dan uwa Sheikh Ibrahim Musa Albanin Kori, wallahi ba wani rikicin da ya haɗa shi da wani. Haka kullum yan iskan gari suka je suka kashe shi, ko aka tura su je suka kashe shi. Ana ta bincike har yanzu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akan wannan mumbari muna bayyana barrantar mu da Allah wadarai da wannan mugun kisan kai, da kuma Allah ya isa akan jinin wannan bawan Allah. Ya Allah, duk wanda yake da hannu wajen kashe Albanin Kuri, Allah ka bayyana mana shi, ka tozarta shi, kada ka biya masa bukatarsa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala, Allah ka haramta masa duk abin da yake sha'awa yake so a rayuwarsa. Allah ka hana su bacci, ka hana su kwanciyar hankali, ka hana su nutsuwa, sai sun kawo kansu, sun bayyana kansu. Allah ka sa sun gama kitsan kai kenan a rayuwarsu, ka daidaita lamarinsu ya Allah, saboda zubar da jinin malami, mahaddacin Ƙur'ani, masanin Allah, matashi, wanda su ake tsammanta musu nan da shekaru za su riƙe ƙiyadar addinin ƙasar gaba ɗaya. Malami fa ba wai kashe shi ba fa, yi da malami baya nan, zancensa, ka yi maganan malami baya nan kawai guba ne. Haka annabi ya ce, luhumul ulama masmuma. Ka yi da malami, ka zagi malami, ka ɓata malami baya nan bai sani ba, zancensa kurin fa kai guba kake ci, in ji annabi. Haka malamai suka faɗa. Ballantana ka kashe malami. Limami yau ya za ka yi da inda yake limanci? Ko aka tura suka kashe shi, ko kuma suka je neman abin duniya suka kashe shi. Kamar yadda na yi bayani, yanzu kashe mutum ɗin ba komai ba ne a wajen matasan wannan zamani. Akan waya, ba mamaki neman waya suka je yi. To wannan matsala ta kashe-kashe jama'a ba yau aka fara yin ta ba. A nan jihar Gombe zan ba ku misali kamar uku, wanda muna kira ga hukuma, mai girma Muhammadu Inuwa, gwamnan jihar Gombe, saƙo ya ishe maka, Allah ya yi riko da hannunka ya maka jagoranci, ka yi wa al'ummar musulmi adalci. Ana samun zub da jini a jihar ka da yawa, ana kashe mutane masu daraja da addini da kima a jihar ka da yawa. Ranka ya daɗe, muna so mu ga mulkinka Muna so mu ga adalcinka, ka bi jinin wannan yaro, wannan malami. Gudunmawar da yake bayarwa a jihar Gombe ta fi gudunmawar da da yawa kujerun siyasa suke bayarwa. Ɗanka ne, ɗan jiharka ne, ya kai mai girma gwamna. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Gombe, ka ji tsoron Allah, ka yi bincike. Ɗan sanda a Najeriya in ya so bincike, wallahi zai yi. Allah ya ba su wannan, suna da damar bincike. In sun so aiki suna iya yi. Ku gano suwa suka kashe wannan bawan Allah, ku ɗau mataki. In ba haka ba, za a yi ta bin mutanen kirki ana musu kisan gilla ɗaya bayan ɗaya a gidajensu, akan gadajen matansu. Mai girma gwamna, ka sani cewa wallahi jinin wannan yaro Allah sai ya tambaye ka a kiyama, ko ka gama gwamna ko baka gama gwamna ba. Wallahi ƙauna ta sa muke gaya maka wannan, ba shi kaɗai ba, duk wanda aka bari aka kashe shi haka kurin. Ai daman shugabancin haka yake. Ka yi iya ƙoƙarinka da ƙarfinka da mulkinka da ikonka, ka nemo wannan haƙƙi, a ɗauki nauyin iyalinsa, a kula da makarantun 'ya'yansa, a duba halin rayuwar iyalinsa bayan ya mutu. Jihar Gombe ta nuna masa wafa'i saboda gudunmuwar da yake bayarwa a jihar Gombe na karantar da mutane da da'awa. Kwanan nan a dai nan jihar Gombe ɗin, wani matashi daga gida kurin ya fito daga shagonsa na sana'a, ya gama sana'a sai ya tattara ɗan abin da ya tattara zai fita ya je gida. Duka duka bai wuce ƙarfe 10 dare ba. Wallahi malam, 'yan iskan gari suka tsare shi, take suka datsa shi, suka kasa shi gida biyu, suka hallakar da shi. Ya mutu, ya tafi. Ba tsohon abu ne ba. A nan dai jihar Gombe, shekarun da suka gabata ba masu yawa ba, akwai malami matashi irin wannan Albanin Kuri ɗin, Sheikh Suleiman Shagamu, ɗan jami'ar Madina ne, mahaddacin Ƙur'ani, matashi mai ƙur'ani, mai da'awa, mai karantarwa. Haka kurin wallahi wasu suka tsare shi a mota, suka ɗirka mar bindiga, suka halakar da shi. Har yau ba a yi komai ba. Duka duka shekara nan, shi ma ɗan jihar Gombe ne. To me yasa wannan abubuwa suke faruwa haka? Za mu yi bayani. A nan Kano an taɓa irin wannan, makamancin wannan. Duk wannan ina muku misalin gaba ɗayansu malamai ne, mahaddata Alƙur'ani, masu da'awa, matasa Ahlus sunna, wanda ana tsammanta musu alheri. Akwai ɗan uwa Sheikh Malam Adam Jigawa ake ce da shi, amma a nan Kano yake, limami ne a wani babban masallaci a Ring Road nan Kano. Haka kullum ɗan uwanmu ne, tare muka yi jami'ar Madina da shi, masanin Ƙur'ani na gaske, almajirin Malam Ja'far ne rahimahullahu ta'ala, Malam Adam, mai kunya. Wallahi haka kawai da daddare wasu 'yan iskan gari suka shiga suka kashe shi a gaban matarsa, shi kuma ƙaho ƙaho suka surkuma masa a ƙirjinsa, tun yana numfashi sai da ya daina, jini ya zuba, suka halakar da shi. Har yau shi ma ba abin da aka yi. Mun yi tabi, mun yi tabi, mun yi tai. Allah jikan mai girma mai martaba Sarkin Dutse marigayi, shi ya riƙe gabarar wannan bincike da ɗaukan cewa wallahi sai an nemo wanda suka yi wannan abin, sai an ɗau mataki a kansu. Amma Allah ya ɗauki ran shi. Malam Adam haka aka kashe shi. Malami ne mai da'awa a nan cikin Kano, mai karantarwa, da ƙaho suka kashe shi. A wannan satin kafafen yada labarai suna faɗa, a nan jihar Katsina wata mata aka same ta aka kashe ta da ciki, da ciki niki-niki fa, kurin aka hallaka ta, aka kashe ta da ita da cikin gaba ɗaya, aka binne su. Wannan a satin nan aka yi wannan. Ba tsohon abu ba ne gare ku. Kwanan nan a jihar Sokoto wani bawan Allah Sauyin zance kurum ake yi. Muna kallo a hoto. Aka yi ta jifansa sai da aka kashe shi. Yaran gari, 'yan iskan gari, zaune gari banza suka yi ta jifa sai da suka kashe shi. Ya tashi ya miƙe. Kuma wallahi mutumin arziki, mutumin kirki, ba da laifin taro ba, ba da laifin kwabo ba, a jihar Sokoto. Kun sani haka aka yi ta yaɗa hoton mutumin nan, ina da bayaninsa yanzu a wayata. An kashe shi a shekaran jiya ko a jiya a ƙaramar hukumar Musa Local Government a jihar Katsina, a wani ƙauye na Katogi, da daddare kurin mutane sun fi 200 suka taho da makamai da bindigogi suka yi ta harba mutane. Allah ya san iya adadin mutane da suka kashe a jihar Katsina. Na kawo muku waɗannan misalai ne don na goya muku blue print da haƙiƙanin yadda Najeriya take ciki. Ban yi muku magana mutane da aka kashe a titin nan ba, ban yi muku magana 'yan fashi da suke kama mutane su harbe ba, ban yi muku magana rikici da waye ba. To yanzu wannan halin da Najeriya cike ciki, ai muna buƙatar taimako ko? Ai ba mu da tsaro ko? To yanzu da wannan halin sai a ce za a ɗauki sojan Najeriya a kai shi Nijar ya je yaƙi. Akwai hankali a ciki? Al'ummar da take wannan rayuwa ana kashe mata mutane da waya akan waya. Ƙasar da take da fama da 'yan ta'adda a cikin dajin Zamfara, dajin kaza, dajin Katsina, dajin kaza. Wannan sojoji na ECOWAS ɗin ai da taimaka mana kuka yi, kuka kawo mana su, mu ma Najeriya suka gyara mana ita tukun kafin a tunkari wani wuri. Akan an yi wa mutum ɗaya juyin mulki, mutum ɗaya akan shi kaɗai za a je a kashe mutanen da ba a san adadinsu ba. A Nijar kawai aka fara yin juyin mulki? Ba a Nijar ba ne kawai aka fara yi. Duk malaman Najeriya sun yi ittifaki, ba wanda ya goyi bayan wannan, kuma muna shaida wa duniya wallahi ba mu goyi baya ba. Da mu da Nijar uwa ɗaya uba ɗaya. In an taɓa Nijar an taɓa mu ne. Ba hikima a san duk yadda za a sulhunta su a zauna lafiya, amma magana amfani da bindiga da soja a ƙasar Nijar, kada Allah ya nuna mana wannan abu. Bai da daɗin ji, ba mu yi musu adalci ba. To kun ji ayoyi da hadisai akan zubar da jini. Sojojin Najeriya da 'yan sandan Najeriya da masu bindiga na Najeriya, kun ji abin da Allah ya ce akan zubar da jini da kashe wani. Mu dawo kan kes ɗinmu. Abin da ke faruwa yanzu a Najeriya shine malam matasa sun ɗauki makami a hannunsu. Wuƙa, adda, kayan kashe-kashe bila adadin. Mutane yau sun samu 'yanci, musamman matasa, an lalata ƙwaƙwalensu da shaye-shaye da kisan kai. In gwamnati ba ta gyara wannan abun ba, to ba wani babban mutum da zai fita titi nan gaba ya rinka rayuwa ya ji daɗi, ba wani attajiri da zai fita ya ji daɗi, ba wani mai mulki da za a yi mai jiniya, ko wani basarake da zai ɗaura rawani ya zo ya riƙe sanda a gaban mutane. Waɗannan yaran in kuka basu ba ku taimake su suka gyara wannan abun ba, ba kwa ɗaukan mataki ana gyara wannan abun, wallahi ba wanda zai ji daɗi a ƙasar nan. Kada Allah ya kawo mana lokaci. Bincike ya nuna wannan malami da aka kashe, matasa ne suka shigo gidan shi, sun cika da ƙwaya da shaye-shaye, suka yi mai wannan ta'addanci. Kuma su ɗin ne dai ake nema, in za a yi ta'addancin su ake nema. To abin da yake faruwa, ya kamata mu sake tunani ya za mu yi da waɗannan matasa ne. Ni a fahimta ta ina ga akwai kurakuran da ake akan su waɗannan matasa masu shaye-shaye, 'yan kalare, 'yan daba, 'yan area boys, 'yan kaza, 'yan kaza. Dajin nan da kake ji ana cewa ɓarayi, 'yan ta'adda, duk matasa ne, yara ne Fulani matasa. Wallahi akwai ɗan shekara 17, 18, 19, 20, wani da aka kama shi suka sa ya bada miliyan 100, ya ce billahi azimu malam, wanda isa ni gaba yake yi raka ni yana dukan bayana ina kashi, yaro ne na haife shi bai kai ɗana na uku na huɗu ba, bai wuce shekara 17 ba. Ya ce bindiga ce rantsatsiya a hannunsa, yana ɗura mu ashir yana zagi na.
Amma baya makarantar boko, saboda a ƙauyensu ba boko, ba makaranta a dajin, bai makarantar islamiyya, ba malami da yake koyar da shi alƙur'ani ko sunna. Ai dole su sata, dole su kashe mutane, ba duk wani abu na jin daɗin rayuwa, ba san wutar lantarki ba, ba san ruwan famfo ba, ba san wani abu da gwamnati take ba, ba hanyar shiga garinsu. In damana ta yi haka za su yi wata 4 sai ruwa ya ɗauke suke iya shiga gari. Duk an manta da su, ba a san da su, kuma su ma 'yan Najeriya ne. Kaga kenan dole sai an gyara tsarin mulkin. Ku jawo su jiki, guje musu ake yi. Yawanci masu shaye-shaye da kashe-kashen nan muna guje musu tabbas. Da an ce wani mashayi ne an guje mai, da an ce wani barawo ne mun guje masa, muna kyamarsu. To mun kyamace su, mun guje su, shedan ya riƙe su. Tsakaninmu da su sai zagi da la'anta da tsinuwa. In malami ne ya zo wa'azi a mumbari ko gurin karatu, tsinewa 'yan shaye-shaye, la'anta da zagi da wulakantawa. Haɗa su da jami'an tsaro su yi musu kaza. Hukuma ta yi musu, mu ma mu yi musu. Can wuta nan wuta. Da mun gan shi a masallacinmu muna tunani cewa zai yi mana wani barna. Hukuma ba ta son sa, mu ma ba ma son sa, iyayensa ma ba sa son sa. Kaga ku dole shedan ya so shi, shedan kuma zai ta zuga shi ya ta muku ta'addanci. Aure, ba wanda zai zo yana cikin wannan yanayi a ce a mai aure ko ya nutsu. Mu ko mun san iyayenmu da kakanni a da, in yaro ya fara fanɗarewa sai a yi wuf, sai a yi masa aure. Tsabar kuɗin cefane da yau da gobe sai sa ya ɗau seti. Ko da aya da hadisi bai sa ya ba ko kuma wani makamancin wannan, babu wannan tunanin yanzu. Ko a ce bari a wuce masa gaba, daman ba wanda zai ba wa ƴarsa ga mashayi sai tsautsayi. Ba su da aiki, ba sana'a, ba jami'a, ba sakandare, ba islamiyya, ba masallaci, ba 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 ba. Duk yaranmu 'yan shaye-shaye ba wata kula da suke da shi a cikin al'umma. In aka kama mutum yana shaye-shaye, wataƙila a kai shi wani gidan horon yara a yi ta dukansa sai ya ɗau ci. Duka shi ne magani. To tunda mun gwada waɗannan abubuwan ya gagara, ga shawara. Gwamnati a nemi yaran nan inda suke masu kashe mutanen nan, masu shaye-shayen nan, a sama musu makarantu, a ɗauki nauyin karatunsu a jami'a za su yi, a sama musu sana'a, a sai musu baburan a caɓa, a ce ku daina shan wiwi da ƙwaya. Masu zuwa gona a kai su gona su yi aiki. Guraren da kuke buɗe na sana'o'i ku kai su, a koya musu walda, a koya musu kafinta. 'Yan Najeriya ne su ma, tunda sun fi ƙarfinmu, suna bin mu har gida suna kashe mu. Ɗan ƙwaya ɗaya, ɗan shaye-shaye in ya bi layi na in mai kisan mutane ne, wallahi kowa guduwa yake. Mutum ɗaya, yaro ɗaya zai iya baza mutum 100. Gwamnati ta sake duba, ba wai kawai a ta kama su ana sa su a kurkuku ba. Kurkuku ba ta magani. Abu na biyu, ku rinka haɗa su da malamai suna musu nasiha, suna yi musu wa'azi. A ƙasar Saudiya lokacin da ta'addanci yayyawa yayyawa, suka ga hukumar ba ta iya magancewa, sai aka nemo malamai, aka ce malamai kusa hannu, in mun kamo su za mu ajiye muku su, mu ba su abinci su ci su sha, kuma ku zo ku yi musu wa'azi. Sai malami ya zo ya yi wata 2 3 yana tattaunawa da yaro, yana ƙoƙarin warware masa damuwarsa. Gwamnati ta kula da shi, duk yawancinsu sun daina yi. Daka malamai ku canja uslubin wa'azinku da da'awarku. Ni a fahimta ta ya kamata mu rinka daura da samina ta 'yan ƙwaya da masu shaye-shaye, mu tara su a masallaci, mu dafa musu abinci, mu yi musu nasiha, mu ce ku daina kashe mutane, ku daina ta'addanci, ku daina shaye-shaye. Allah ya hana, kuna musulmi kuna sallah. Har yanzu ba su ce su kafirai ba ne 'yan shaye-shayen nan, sun yadda su musulmi ne, sun yadda akwai kiyama. Wani yanayi yasa suka shiga cikin wannan yanayi. Me yasa ba za mu canja wa'azinmu ba, ko za mu samu nasara? Na taɓa jarraba irin wannan wata rana a wata jiha, na sa aka gayyata mu, aka musu goron gayyata. Kar ga murna suka ce yanzu malam ne yake kiran mu? Malam ne, malam ai muna zuwa wajen tafsirinka, dama muna so ko akwai wata matsala a gari ka gaya mana mai maganin yan iska. Na ce a ba da wata matsala wallahi.
Na ce yanzu kuna zuwa? Suka ce wallahi malam, kullum muna zuwa karatunka. Amma wani ɗan agaji na yake ce malam, ana fa zuwa karatun ne da kwalbar giya a aljihu da kuma abin ɗan shalisho da wuƙaƙensu. Wallahi nake gaya muku. To wannan ya nuna ashe suna son Allah. Me yasa ba za mu canja uslubin da za mu jawo su mu kira su ba? Da haka ina kira ga malamai yan uwa da masu da'awa a duk jihohinmu na arewa a Najeriya da muke fama da wannan matsalolin, mu canja uslubin da'awa, mu rinka kiransu. Akwai malaman da sun gwada kwanan nan, jiya wani malami yake gaya mu, ya ce malam, in ka ji abin da suke za su maka mamaki. Malam, yanzu har 'yan mata, yarinya budurwa 'yar 17, 18 ta fi ƙarfin ubanta. Akwai yarinya da ta ce malam, yanzu mu shan ƙwayar mu ta kai ga har ta jini ake zuba mana, hanyar jini ake ɗura mana ƙwaya. Ta ce wallahi na sha zuwa in na sha ƙwaya. Wannan yarinya ce budurwa 'yar shekara 20, 21, take gaya wani malami, abokina ne wannan, shi da ita suka yi magana. Ta ce wallahi na sha shan ƙwaya in zo gida da makami ina neman ubana zan kashe shi. Ta ce da ya ga idona ya yi ja sai rinka mama, anti, yau kuma ya aka, sai ya rarrashe ni. Yarinya karama ta ce malam, in muka sha ƙwaya ba ma ganin kowa. Ta ce malam, idan muka ɗauki makamin nan, duk abin da ya zo wallahi sai mun gama da shi. Akwai garin da na sani irin wannan masu shaye-shaye, wallahi in suka yi kora suka taho, akuya akuya in sun ganta a titi sai sun raba ta gida biyu. Adda sun sha raba awaki da tumaki, sai ya danna mata adda a tsakiya kat ya keta ta gida biyu. Ƙarfe, rumfa, duk abin da suka samu sai sun sare. Ƙwayar ta sa suke wannan abun bakin ciki malam, 'ya'yanmu ne, ƙannenmu ne, 'yan uwanmu ne. Da haka ina ba da shawara mu canja uslubin wa'azi, mu jawo yaran nan kusa da mu. A cikin 100 in muka ganar da mutum 10 mun ci nasara. Alal aƙalli mun nuna musu su mutane ne, mun nuna musu mun damu da su. Hannunka ba zai lalace ka wullar da shi ba. Wanda i gagara ba yanda za a yi da shi sai a yi maganin shi. Amma mu canja uslubin wa'azinmu da kiranmu. To yanzu gashi sun fara bi gida gida suna kashe malaman addini. Ina shaida maka ba mamaki yaran nan, billahi azimu, ba mamaki wataƙila ba su san ma cewa wani gasar gumin malami ba ne, tura su kuran aka yi, ko kuma ƙwayar suka shiga kawai sun je neman waya suka kashe shi. Saboda da abu ya hada ka da su kisa ne kawai. Da haka wallahi wannan bala'i ya yawaita. Mu mai da su mutane, mu jawo su jikinmu. Masu kuɗi ku ba da kuɗi a yi da'awa, a gyara yaran unguwa mashaya, su ba ku daman ajiye motocinku a unguwanninku. In ba haka ba matsala za ta yawaita, tashin hankali zai yawaita a cikin wannan al'umma. Wannan shine halin da wannan ƙasa take ciki a yau. ‘Ya'yanmu su lalace, ƙwaya, shaye-shaye, zubar da jini, tsare hanya a kan titi. A garin nan fa, a nan Kano fa, a wannan gadar ta wajen gidan Murtala, akwai lokacin da wallahi wata rana yara kurin da buhu suka zo suka haɗa gosulo. Ka duba fa tsakiyar gari da wuƙaƙensu, duk mai mota ce fitar da waya. Haka suka bi. Wani ɗan uwa ce malam, da ni aka yi, ina ji ina gani wayata mai bala'in tsada na ɗauka na bayar, ko ka bayar ko su yanka ko su fasa maka gilas ɗin mota. Suka haɗa gosulo kawai, sai dai a buhu kawai ana ta zubawa suna wucewa, ana zubawa suna wucewa. Ina 'yan sanda, ina jami'an tsaro, ina kaza, ina kaza. Wallahi gwamnati ya kamata ji tsoron Allah. Ku kulla alaka da malamai, ku rinka karɓar shawaran malamai. In ba haka ba, 'yan ta'addan cikinmu na unguwanninmu, 'ya'yan da muka haifa, sai sun hana mu zaman lafiya a ƙasar nan. Ba wani abokin gaba na waje ba. Ku yi haƙuri na tsananta muku, saboda wallahi muna cike da damuwa a wannan sati saboda kashe wannan malami da aka yi a jihar Gombe. Allah ya fi masa, Allah sa dan aljanna ne, Allah ya ji kansa rahama, Allah shiryar mana da yaranmu. Ubangiji, in ba ma shirya ba ne, kai mana maganin su. Ya Allah, duk wanda yake neman mu da mugun abu, Allah kai mana maganin shi.